Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne zan nuna maka yadda zaka canja yaren da yake cikin Xender. Xender wadda ake tura sako, kowa ya san dama Xender. Misali ba sako ba, ka tura application, waƙa da dai sauran wasu files a ce ka tutura su ta cikin Xender. To amma kun ga kamar yanayin da muke ciki, ba kowa ba ne yake iya karanta Turanci. To shi sa muka ce za mu yi wannan bidiyon mu nuna muku yadda zaka canja wa Xender yaren cikinta ya koma Hausa, yanda zaka fahimta. Ko ma ba Hausa ba, in kana saurara ka iya wani yare, misali Arabic ko kuma Swahili ko wani yaren da a ce ka fi iya shi, zaka iya zuwa ka canja wa Xender ka zuwa wannan yaren da ka fi ganewa. To amma mu wannan darasin namu, tunda da Hausa muke koyarwa, za mu nuna muku ne yadda ake canja wa Xender yare ya koma cikin Hausa. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda zaka canja wa Xender yare, ma'ana yaren cikin ta ya dawo yaren Hausa, yadda zaka iya amfani da ita. Tunda wasu da yawa daga cikin mutanen da suke bibiyan mu, wasu ba sa fahimtar Turanci, wasu suna fahimtar Faransai amma suna iya gane Hausa. To shi yasa na yi wannan bidiyon. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo ka shiga cikin Xender ka. Wannan kenan, ga ta nan wannan. Kowa ya san Xender. Sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa akai, ga ta nan. Bar ta buɗe. Tana buɗewa, sai mu jira ta gama wannan loading ɗin nan. Kun ga me? Yau gashi nan ta gama. Tana gama, ga wani guri nan da aka danna, za akwai ɗigo guda uku nan gurin. A nan gefe za ga wani ɗigo guda uku. Bari nan dai kai. Ga su nan, nan gurin za ga ɗigo guda uku a nan gurin, sai ka danna akai. Kana dannawa, ga guri da aka ce language. Kun ga nan gurin? Sai ka zo sai ka danna akan language ɗin nan, ma'ana yare, sai ka danna akai. Kana dannawa, Hausa muka ce za mu koyar. Kun ga yanzu a haka gashi nan a wajen akan Turanci yake. Kun gani abin da ya hau kai. To me, sai mu zo mu yiwo ƙasa. Da mun yiwo ƙasa, sai mu nemo Hausa. Sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, kun ga haka ko? Sai ka ci gaba da yin ƙasa. Kana yin ƙasa, kun ga kana zuwa ƙasa, gashi nan nan gurin za ku ga inda aka rubuta Hausa, sai ka danna a kai. Kana dannawa, to komai na cikin Xender zai koma da Hausa, za ka dinga yin amfani da su. Kun ga me? Ga guri kamar nan gurin, idan ka kula, hoto, waƙa da dai sauran abubuwa, ga wani can gefe. So abin da ya sa wasu kamar download ɗin za ku ga bai canja da Hausa ba, akwai wasu abubuwan da babu su a kalmomin Hausa. A hankali a hankali ake saka su. Misali a Turanci, tunda kun san yawanci abubuwan intanet Turanci ne, to a hankali a hankali ake dan sassaka wasu kalmomin. To wata ran za ku tashi za ku ga komai na cikin Xender ya koma Hausa idan ka zo kana ka canja shi zuwa Hausa. To abin da yake faruwa yanzu, bari ku gani, danna akan nan. Kun gani yanda na danna, gashi nan ya nuna min bidiyo, bidiyo, harshe Hausa, saituna ma'ana settings, yanayin dare ma'ana dark mode, batunmu, ga su nan dai kala kala abubuwa. To idan ka kalanta, idan baka iya Hausa ba, baka iya Turanci ba, haka zaka ka zo ka canja, ka zo ka yanda zaka dinga fahimtar abin sosai. Amma yanzu a hakan nan mun komar da shi ta zama Hausa, komai ya zama Hausa na ciki. Ga mutanen da ba su iya sauraron, ba su iya karanta Turanci ba, idan suka mai da shi Hausa za su ji daɗin amfani da shi. Ba ma sai iya Hausa ba, za ka iya canja shi zuwa wani yaren naka. Kamar yadda idan ka shiga nan gurin ka ƙara danna akan harshe, misali waɗanda suke jin Arabic, su ma za su iya zuwa su nemo abin da suke ji ta nan gurin. Gashi nan Arabiya, kun gani, gashi nan Arabiya. Sai ka zo sai ka danna akai, to koman ka zai koma na Larabci. Amma yanzu dai tunda dama na Hausa muka ce za mu koya muku, wannan shine yadda ake komar da Xender ta koma Hausa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.